Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuna baya kashi na 8. Da yamma Tom zai kai ki wurin Yarbawa masu yin kitso su rinka miki kitso duk sati. Kin ji? Na gyaɗa kai, na sake kaskantar da murya na ce na gode. Ranar wata Litinin bankin Omega suka rufe sakamakon gagarin masata da suke zargin akantocinsu sun musu. Don haka antina gida, yallaɓai kuma bai fita ofis da wuri ba. Suna karya kumallo take gaya masa wai cikin da ke jikinta ya ɓare tun sati 2 da tafiyarsa. Ya kalle ta kawai, ko kuma kin ɓarar ba? Ke dai Mubina, wallahi akwai ayar tambaya a cikin musuluncinki. Allah ya kyauta. Gaba ɗaya halayenki ina kyamar su, don kwata-kwata ba ra'ayinmu ɗaya ba. Abin da na hango kenan tun farko na gaya miki ba zan aure ki ba, amma kika sa Alhaji ya takura min. Na aure ki a bana son ki. Na so ki domin zuri'ar da Allah ya so mu ba mu a tare da ki, don dole ne in so uwar ‘ya'yana. Ni mutum ne mai son tara zuri'a, domin gidanmu gidan zuri'a ne, kuma ni ne uba a gidan a halin yanzu. Amma ko ƙanin baya na ‘ya'yan shi biyu, sai ni da Allah ya haɗa ni da wata irin ballagazan mace, wadda bata san ciwon kanta ba, bata san meye aure ba, waye mijinta, mecece darajarsa a gare ta, kuma waye ɗan da ta haifa a cikinta. Na yi sallama ɗauke da Jawad domin ta shayar da shi don yau bata bashi na safe ba har yanzu. Na yi sallamar ya kai sau uku basu ji ni ba. Sai ya zamanto duk rabin zancen naji. Na juya da nufin fita, wai idan sun gama sai in sake dawo mata da ɗan. Yallaɓai ya jiyo. Zo nan, menene? Na dabarbarce, gaba ɗaya na rikice da mugun kallon da an take jifa na da shi. Zani ne a jikina na ɗanyar atamfar Super Holland, riga da zani da kallabinsu, wanda Tom ya kawo min har saiti 5. Dama Jawad ne bai sha na safe ba, shine to ba ta shi mana. Ta karɓe shi kamar ta karɓi kashi, idanuwanta na ta walainiya a jelinan kitsona da kuma zanin jikina. Uban waye ce ki ɗaura min zani a cikin gida? Na yi tsuru kaina a ƙasa ban amsa ba. Uban Jawad ne, ɗan ƙauyen Ƙaraye. Muryar yallaɓai ta gigita mu, musamman ma ni, don ita na san ta saba da halin shi. Sun saba samun saɓani akan ɓangarorinsu. Ta ja wani uban tsaki sannan ta tashi fuwu. Ta yi ɗakinta bayan ta dangware da ɗan da ɗuwawun shi a dandariyar kafet, ya ko saki wani irin ruɗaɗɗen kuka. Gaba ɗaya mu muka kai gare shi ni da yallaɓai. Na yi sa'a na riga shi ɗauke shi, ya ce ki je ki lallashe shi. Zan je mitin Lagos. Idan na dawo zan kawo miki wata irin madara da ake baiwa yaro in ya shiga wata 6. Ki kula min da Jawad, ni kuma zan kula da ke. Daga yadda yake maganar na fahimci ran shi a masifar ɓace yake. A ɗaki na rungume Jawad, a raina ina cewa lalle ma wannan matar. Wai ita bata san mummuna ba ce? Allah ya bata miji mai kyau take sakarci? Allah ya sa kar wankin hula ya kai ta dare. Zuwa can Tom ya dawo muka kama karatu. A watanni na 5 da fara renon Jawad, zamana da su Tom, duzancensu da Turanci ne, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Na so ma iya rubutu da karatun Turanci. Tom ya ƙara dagewa da kamun littattafan da za su taimaka min wurin koyar da ni sosai. Har ya zamanto idan zai fita ya samu ina barci ko sallah, sai ya bar min note a 'yar takarda. Zamana a kicin tare da su kullum ya sa na ƙware a irin girke-girken zamanin da suke, da amfani da na'urorin sauƙaƙa ma ɗan adam wahala. Wata yammacin Litinin na ce, Tom, ni dai yau girkin gida nake so in ci. Ko za ka taimaka ka samo mun kuka da daddawa, citta da garin tuwo? Eh to, muna dai da garin samobita. Tun wani tafiya da Ogaye Britain ya sa ni na siyo, muna kuma da garin citta. Daddawa ce dai ba za a samu ba, amma zan saka a cikin sautu idan za a siyo cefanen gida, wataƙila a samu a Niger State. Muna magana ne da Turanci brokin wanda na so mu koya. Shi ko Ejiro dariya kawai yake mana. Ya kawo kayan girki na tayar da ruwan miya da kayan haɗi sosai. Tom ya ce to mu ma a dafa da mu mu ji irin girkin naki. Da haka na ƙara ruwan miya. A can gefe na ɗauki dakwalen zabi guda 3 daga cikin firiza. Na wanke su na zuba a wata tukunyar daban na ɗora a kan gas. Na wadata su da albasa da fresh tafarnuwa domin in kashe ƙarninsu. Na daka kayan ƙamshin Hausa cikin blender na zuba gishiri kaɗan, sai magi no guda 3. Babu kayan ƙamshin bature ko ɗis. Zabi suka soma tafasa, duk gidan ya kauraye da wani bala'in ƙamshi wanda ba shi aka saba ji ba. Na maido ruwan miya cikin zabin, na kaɗa kuka a kai, ta kaɗi babu gudaji ko ɗaya. Na rufe ya dahu ya dahu ya yi lugub, har tsokar ta saɓule da kanta. Sannan na sa wani ludayi mai yatsu na zare ƙasusuwan tas.
Tafasasshen ruwan tuwon kuma ban masa talge ba, sai kawai na zuba garin samobitan saboda kar tuwon ya laushi da yawa. Can an jima na sa muciya na tuƙe shi tsaf, da ya kammala na kwashe na rabe mana mu uku. Na zuba na a woma da niyyar sai na yi wanka sannan zan ci. Tom kuma ya ɗora abincin dare kamar yadda ya saba. Darin motocin da muka ji ba ɗaya ba ba biyu bai sa muka san mai gidan ne ya zo a bazata. Bayan ya gama da mutanen ƙasa ya zo sassan mu. Su Tom suka je suka kwashi gaisuwa, ya tsaya a falon anti. Ina matar gidan nan? Ƙarfe 6 har da kwata yanzu. Ba biyar take dawowa ba? Tom ya shiru, ya jiro ma ya sunkuyar da kai. Ya ja tsaki ya ce, ina Jawad? Yana ɗakin mai renansa. Samson ya shigo da katon ɗin madara, ya umarce shi da ya kai wa mai renon kuma ya ce ta kawo mishi Jawad. Ya mai da duban shi ga Tom. Ni fa na kwaso yunwa. Tun safe muna ofis ɗin gwamnan Legas, sai wani kek da lemu kawai suka ba mu. Ina fatan dai ka gama abinci. Tom ya ƙara nutsuwa. Oga, ai ban san zaka zo ba, amma zan iya maka emergency. Sai dai kuma sai ya yi shiru. Sai dai me? Eh to, tuwo ne mai renon Jawad ta yi muka ci. Kuma a yadda na san ka oga, na san kana son abincin Hausa. Domin ya fi wanda nake maka ma kana samun albarka. Ya yi murmushi. Na ga alama dai kun zama too close da yarinyar nan. To kawo min zan ci idan har ka tabbatar da tsaftarta. Ah, oga, ai in ban ce ta fi ni kula da tsaftar abinci wajen girki ba, ai ba zan ce na fi ta ba. Ya sake yin murmushi daidai lokacin da wayarsa ta yi ƙara. Ya fito da ita daga aljihunsa ba tare da ya duba sunan mai kiran ba, ya kara a kunnensa. Wannan kuma ruwanki ne Mubina. Ki ci gaba da min duk abin da kika ga dama. Wata rana da sadaka aka ce ki mun wulakanci wallahi ba za ki ba. An ce miki na damu ne? Ko ki dawo ko ki kwana a wurin watsewarki, babu abin da ya shafi Tahir. Yanzu ma dan in ga lafiyar yaro na na zo, kuma in sallami ma'aikatan da albashinsu yake a kaina. Jibi zan koma Kanada. Sai kin gani sannan ki mun wulakancin. Mansinar ki ɗin banza? Har ciwon mansina ya fi laruran mijinki? Haƙƙinsa na wata da watanni? Da na jaririnki? Idiot, stupid kawai. Tuni Tom ya kama gabansa, yana huci ya je dining table ya jera mashi abincin, sannan ya koma ya ɗauko mashi lemon shi na Prime Lady da kuma kofi ya ajiye ya fita. Tuna maza ki gyara bebinki, babansa yana son ganinsa. To an ce maka sai babansa yana nan nake gyara shi? Dama a gyaran yake. Awasa ɗaya da wanka. Amma bari na sake mai wani. Ya fita yana dariya. Ɗinkakkiyar babbar rigar voile ce a jikina da fatalarta na ɗaura. Kalar samarin. Na sa Jawad a bayana na goya shi. Na yi sallama na tara yana cin abinci. Ko kaɗan ban kawo tuwona ba ne, sai na juya da nufin idan ya kammala sai in da in kawo masa ɗansa. Zo nan maman Jawad. Sako shi. Na sako shi na matsa na miƙa mai ɗansa. Ya rungume shi yana sunsunar shi. Ya limshe ido a hankali, tsawon mintuna 2 bai buɗe su ba. Can ya ɗago idon shi da suka yi jajir kamar wanda ya kuka. Zan roƙe ki wata alfarma. Na san aikinki shine reno, amma za ki riƙa dafa min abinci a duk sanda nake nan Abuja. Ni ce mata ta ƙauye ce, su Tom kuma ba sa min wanda zai gamsar da ni. A yau wanda kika dafa yayi kama da wanda babata ke yi. Zan ninka albashin da nake baiwa iyayenki daga 10,000 zuwa 30. Kin amince? Ranka ya daɗe, ai wannan ba wani abin wahala ba ne. Ba sai ka ƙara babana kuɗi ba. Ina tabbatar maka wanda kake bashi ya ishe shi da iyalinsa. Na roƙe ka kada ka ƙara babana kuɗi. Ya yi shiru kawai yana kallo na. Ke zan kai ki makaranta gobe insha Allahu. Na lura kina da hankali. Kina so? Eh, ina so. Shikenan. Madarar da na ce a kawo miki, za ki zuba ruwan ɗumi lita 2 kullum a cikin fidarsa, kuma sau 3 a rana. Kada ki rage, kada ki ƙara. Wannan ba a mata karambani. Dan na ji Tom ya ce kina da kankan ba. Kuma ki ci gaba da bashi duk abin da kike bashi. Kar ki ƙara kawo shi gurin uwar shi wai ta bashi nono. In ta ce dan me ki ce ni na hana. In ta takura ki ƙyale ta. Tashi ki tafi. Ki shirin makaranta gobe. An jima za a kawo miki duk kayan makaranta. Na miƙe gwiwoyina a sage, zuciyata a wanke fes da murnar zan je makaranta. To gudan raina Muhammad Jawad fa, in yaya da shi? Mai kula da shi ɗin wato ni, an ce makaranta za ni. Na kuma san ba a zuwa makaranta da ƙananan yara. A wani ɓangare ya zan yi da bala'in Anti Mubina? Dama ta ce min wai tara ni take. Ta hana ni sa zani, na roƙi mijinta ya ɗinka min. Ta ji kuma ya ce wai na bawa ɗanta ruwa tun bai kai wata 6 ba. Kuma ta ji daga bakin munafikin Tafita, ina ba shi wake. Sannan ta ce in bata ɗanta ta bashi nono, na ce a'a. Ɗana ne? A tuna akan umarnin wa kike? Mai gida wanda ke biyan iyayenki. Ta miki ma koma me za ta miki? Ai dai ba za ta kashe ki ba, kuma ba ta isa ta kore ki ba, tunda ba ita ta kawo ki ba, kuma ba ita ke biyan ki ba.
Sannan ba zamanta kike yi ba. To ke kuwa don me zaki damu da ita? Ai gara a kyautatawa wanda yake kyautatawa. Washe gari na dage na zabga tuwon semovita miyar ɗanyen kuɓewa da rubɗeɗiyar kaza a ciki. Na haɗa lemon zoɓo da kayan ƙamshi masu watsake maƙoshi, na zuba flavor ɗin vanilla, na sa a firiji don ya ɗanyi sanyi. Tun safe Tom ya markaɗa ayar kunun da na jiƙa tun daren jiya, mai kyau, 'yar Katsina. Na yi kyakkyawa kuma tsaftataccen kunun aya, Tom ya ɗiba ya kai a matsayin karin kumallo. 'Yar bokon kuwa tun ƙarfe 7 ta fice wajen aikinta. Na yi wanka, na shirya Jawad, ya yi kyau cikin kayan sanyi brown. Na kasa shiryawa na zauna ina ta kuka, ina maƙale da shi, shi ma ya yi lamo a kafaɗuna. Salamar babansa na ji babu zato babu tsammani. Ya shigo tare da Ejiro, ya jingina a bangon ɗakin hannayensa runguma a ƙirjinsa. Kallo yake mana cike da sha'awa. Maman Jawad, ba kya son makaranta ko? Kuma dole ki je, dan ni bana zama da jahili. Bana son mutum mai jahilci da matacciyar zuciya. Duk wanda ya raɓe ni ko jini na ko ba jini na ba dole ne ya yi ilimi. Ni ba makarantar ce bana so ba. Jawad, wa zan bar wa shi? Ni ba zan bai wa namiji renansa ba. Ko za su yarda mu zauna tare da shi? Ya yi wani irin murmushi da ya fito da tsabagen kyawun ƙuruciyarsa. Tun kamin in yi tunanin kai ki makaranta na tuna Jawad da kyakkyawar kulawa da yake samu daga gare ki. Sai dai dan ɗana guda ɗaya ba zan ƙi taimakon mace ba, dan mace al'umma ce, wadda idan ta ilmantu, al'umma da yawa za su ilmantu. Kuma mace wadda ta fito daga masarautar Ƙaraye. Kin ga karatunki ba ke kaɗai zai amfana ba, har da ni. Domin Jawad daga gare ki zai fara samun tubalin ginin rayuwarsa. Wala Allah mai kyau ko mara kyau, kuma kin ga ba zan so mara kyau ba. To yanzu ina za a kai shi? Kullum da safe zuwa ƙarfe 1:30 na rana, wato lokacin tasowarki, akwai wata gyatuma 'yar garin Ƙaraye, wadda mijinta ya rasu a haɗarin mota. Bata taɓa haihuwa ba. Da aka yi wani ƙaƙƙarfan ruwan sama a Ƙaraye, ginin gidanta ya rufta mata a ka. Shi ne ya sa ta gurgunce. Take bara a ƙofar gidan mai martaba. To shi ne da na ganta sai na ɗauko ta, na siya mata ƙaramin gida a nan Wuse, na sa ana kai mata abinci da kuɗi duk wata. Tana nan tare suke zaune da wata 'yar uwarta. To ita za a kai wa Jawad har ki taso daga makaranta. Tunda na ce zan kula da ke tunda kina son Jawad. To matsayinki gare ni ba 'yar reno ne kawai ba. 'Yar gari na wadda nake riƙo sabida Allah. Ya yi shiru, can ya rintsa ido ya ce Atine, na bar miki Jawad a matsayin ɗa ke kuma uwarsa, wadda nake biya ba ta hanyar aure ba. Tamkar riƙon da Halimatu Sadiya ta yi wa Annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ki kula da Jawad, kulawar da uwa za ta yi wa ɗanta, ni kuma zan kula da ke. Abu nasu na manya 'yan cuku-cuku, sai ga na aji 4 na firamare. Gwajin da aka min duk na cinye, musamman ma turanci kamar 'yan sakandare. Shi kan shi headmaster cewa ya anya ban yi firamare ba zan ƙara maimaitawa? Oga kuwa ya fi kowa mamaki. Ya ci tsiye ni yana tambaya ta, na ce mishi ai Tom ne yake koya min. Magana suna da za a yi amfani da shi ya ce ya sunana na ainihi. Sai dai ni kaina ko za a kashe ni ban sani ba. Sai da ya waya gidansu wato gidan mai martaba, ya tura Talatu wajen mai kalwa, ta je ta tambayo ta faɗa mishi. Washe gari sai gani cikin suit da siket ɗin makarantar firamare ta 'ya'yan masu faɗa a jan Najeriya da ke birnin tarayya Abuja. Na ɗaura kambas, Tom kuma ya rataya min school bag ɗina. Abban Jawad ya ce to daga yau sunanki Zubaida Muhammad Ƙaraye. Na ci gaba da zuwa makaranta, direban cefane ke kai ni ya dawo da ni, sannan mu biya mu ɗauko Jawad a gidan Kulu. Duk abin nan da ake anti bata san wainar da ake toyawa ba, dan tana riga kowa fita daga gidan, kuma kowa yana riga ta dawowa. Shakuwa mai tsanani irin ta ɗa da mahaifi ke ƙara shiga tsakanina da Jawad. Kuma tun sanda yallaɓai ya ce kar in sake kai mata shi shan nono ban sake ba. Ita ma kuma na lura ta ji daɗin hakan, dan bata sake tambayar ko da lafiyar yaron ba, balle ni karan kaɗa miya. Wannan wace irin uwa ce? Na fi mai da hankali kan abincin Jawad da na abbansa fiye da karatun kansa. Sai dai shi ma ba laifi ina ƙoƙartawa. Jawad ya yi wani irin girma da ƙarfi, ya soma rarrafe, sannu-sannu sai miƙewa zuwa tafiya. Bakin shi ya soma buɗewa, ya ce mun momi, baban shi kuma daɗi. Tom uncle. Su Ejiro da ke yawan ɗaukar shi duk uncle ne a bakin shi. Aikin da yallaɓai zai je ƙasar Kanada bai fito ba sai bayan shekara 2. Bai tafi ba sai da ya kai Jawad makarantar renon yara ta Nursery. Da haka babu zancen kai shi wajen Kulu. Ni kuma lokacin takardun jarabawa ta na kammala firamare sun fito. Nan ma yasa aka sake min zuƙe saboda hazaƙa da na nuna a takardun. Aka samo min gurbi a Nurul Bayyan International Academy Abuja. So uku Hajiya Talatu tana zuwa duba lafiyata, kuma duk sanda ta zo tana son barka da rayuwata, ta koma ta ba iyayena labarin yadda ta gani cikin kwanciyar hankali da samun kulawa.
Sai dai ta ce min shi baban ne da kansa ya ce in zauna, kar ta kawo ni ganin gida, har san da ya tsaye da tunaninsa akan wanda yake son ba a aure na. Domin muddin na dawo gida na dawo kenan, ba zan sake komawa ba. Watan yallaɓai ɗaya da tafiya ranar Lahadi, daga ni har anti muna gida. Yau kuma ko allura uwa ce ta motsa oho. Ta danna min intercom, na je na same ta tare da 'yar duniyar ƙawarta Mansina. Ta bi ni da wani irin kallo wanda na san ba zai wuce na mamakin masifaffen canzawar da ta ga na yi ba. Ta ƙare mamakinta ta ce in je in kawo mata Jawad, Mansina ce ke son ganinsa. Na lura da irin kallon da Mansina ke min, lallai akwai magana a bakinta. Jawad na kan gado ya yi baje-baje da motoci da jiragensa. Momi, wannan helicopter batirin shi ya yi sanyi, a canza min. Na ce to Jawad, zan canza maka batir. Baƙuwar mama ce za ta ganka. Mu je ko? Ya noƙe kai. Momi, sai kin mun bambo. Wannan abu mai sauƙi Jawad, zo ka hau. Kai da bayan mominka? Ya yi dariya ya ɗare bayana. Gaba nake da shiga ɗaki na ji ana ambatar sunana, hakan ya sa na dakata. Ita ce mana, mai wanke-wanken nan dai da aka kawo mini kafin tafiyar ki karatu Scotland. Kin mance yadda ta zo min? Cikin tsummo kara da yalayen haƙora, ƙafafun nan kamar sillan kara, baƙi kamar bayan tukunyan mai shayi, har na sa mata suna Black, amma dubi yadda ta yi haske. Duk ƙasusuwan nan sun ciko da tsoka. Ashe dama rashin kyakkyawan abinci ne. Ni da yake na daɗe ban ganta ba, dan daga su har abban Jawad ɗin ba shiga shirgin su nake ba. Gaskiya Masina, na gaji da auren nan. Na yi kuskure da na yi tunanin Tahir shine Mr. Right ina. Wani irin ƙidahumi ne. Ban taɓa samun shi da irin ra'ayina ba kwata-kwata. Har yanzu baya so na. Ya ɗauki son duniya ya ɗora akan wannan figaggen ɗan nashi. Saboda ɗan yarinyar nan take ɗaura zannuwa irin nawa. Idan na yi magana ya ce wai na kasa renon ɗa, ita tana min ai ta cancanci haka. Duk tsarin zaman da na yi mata ya rusa shi. Ya ba ta irin damar da ya baiwa su Tom a gidan nan. Sai abin da suka ga dama suke yi. Kin san akan tafiya Kanadan nan ma sai da muka yi faɗa da shi? Wai ya ce sai dai a tafi da ita saboda Jawad da ita ya fi sabawa? Ni kuwa da in shiga jirgi da yarinyar nan gwaran in zama na wallahi. Tunda na ɗauko ta shiga duniya ta fita kunya ya sa mata ƙahon zuƙa sai da na mai da ita ƙasarsu. Wallahi Masina, ina tunanin aurena da Tahir ya kusan zuwa ƙarshe, tunda ba shine autan maza ba. Ba zan zauna in ƙare ƙuruciyata da mutumin da bai san ciwon kansa ba, bai san darajar da yake da ita ba. Idan kika gan shi yana dariya, to da waɗannan barorin nashi ne da yake ganin su kamar wasu abokansa. Babu abin da yake ƙara min takaici irin in ga Tom yana tuƙa motar da mijina ke hawa. Wallahi ji nake kamar in aman zuciyata. Kin san ma abin da yake ɗaure min kai? Mansina kai kawai take girgizawa, ma'ana a'a sai idan ta faɗa. Ni dai na san Tahir ba manemin mata ba ne, kuma ba wani mabukaci ba ne cancan. Amma sai ya tafiya har ta tsawon watanni 2 ya dawo, babu wata mu'amalar kirki a tsakanina da shi. Ƙarshe ma fa ni ce mai nema. Yana yanga yana jan aji, sai ya gama ƙwala ni da ƙasa da wulaƙanci tukunna. A ƙare da min tsaki da juya min baya. Duk wani ƙyale-ƙyale na baya burge shi. Duk gyare-gyaren da nake bana gamsar da shi. Saboda Allah Masina, ina zan iya jure wannan rayuwar wulaƙanta kan? Ya tafi, ni ma na tafi. Babu mai neman wani. Babu so balle ƙauna ginshiƙin aure. Da haushi ya ishe ni kwanaki ɗan cikin da na ga yana ta ɓarɓara a kansa na tuge shege. Tunda na gane ya maida ni wata akuya ne. In ta zubo masa ‘ya'ya yana sa su a gaba yana ƙaunarsu, ni kuma na zama banza. Na yi masa ƙaryar ya zube, sai ce mun yi wai musulunci na akwai ayar tambaya a ciki. Ga gorin so kala-kala. Ni dai wallahi na gaji. Ba don hana son shi ba wallahi da tuni na kama gabana. Duk abin da ubana ya masa bai gani ba, ya manta da bazawwa yake rawa ba ta ubana ba. Idan yau na ce bar kujerarsa wallahi ta zauna. Dan dama shekarunsa ba su kai ba, babana ne ya shiga ya fita ya sa shugaban ƙasa ya bashi ita. Duk sanda nake masa na san baya min rabin rabinsa. Sai dai ina ji a jikina Mansina, ba zan iya rabuwa da shi ba. Dan shi kaɗai ne a duk mazan da na yi hulɗa da su tun ma kamun na yi aure, da zai kusance ni in san cewa namiji ya kusance ni, kuma wanda ya san menene soyayya. Ta ƙarashe magana ta cikin murya mai ban tausayi. Lalle kuwa, tunda kin yi sakaci, ai wadda kika raina sai ta ɗauka. Ko yaya abokan hira? To ko ya za ta kaya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.